Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Lafiya? Tun jiya da muka dawo, kina ta tunani ya rayuwarki da haka?
Dan girman Allah Hafsa ki ƙyale ni. Ba na son takura wallahi, ina son kaɗaici yanzu a halin da nake ciki. Ƙyale da abin da ya ishe ni man dan girman Allah.
Ai ko dole ki rage tunani. In ba haka ba zan kira Anti Amara na gaya mata halin da kike ciki.
To shikenan zan daina.
Sai yaushe?
Tunda na ce miki zan daina zan daina mana, ki bari tukunna mana.
To na ji. Tashi mu je falo ki ci abinci.
Wato Hajiya.
Na'am Alhaji.
Da ban so in ce miki komai ba. Amma sai na ga ya dace in sanar da ke.
To menene Alhaji?
Saboda ki zama cikin shiri. In Allah da dai bana za ki ƙara komawa Saudi.
Haba Alhaji, ko dai da wasa kake yi?
Na taɓa miki wasa da maganan zuwa Saudi?
Zan ƙara zuwa Saudiya?
Insha Allah Rabbi.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Insha Allah Rabbi.
Na gode Alhaji, Allah ya saka.
Kuma ba ke kaɗai za ki tafi ba.
To.
Za mu tafi tare da ke da kuma Inna.
Masha Allah, alhamdulillah.
Inda ba don Husna tana makaranta ba ma to da ita za a je, amma insha Allah in ta gama karatunta to ita ma
Allah sarki Alhaji, na gode.
Insha Allah Rabbi.
Alhaji dama ina son akwai magana da nake so na yi da kai. Kaga Husna ta koma makaranta. Magana ce akan 'yar aiki nake son Alhaji ta zo ta dinga yi min aiki a gidan nan, kaga lafiya ne bata ishe ni ba.
Gaskiya ne wannan, kuma faɗuwa ta zo daidai da zama. Banda ma kin tare ni da maganan, abin da ne in gaya miki kenan bayan zancen kujerar Makka.
In ce miki ki sa a nemo miki yar aiki wadda za ta rinka taimaka miki.
To, insha Allah ko zan gaya ma Hajiya Fati.
Babu damuwa.
Ta nemo min yar aikin Allah da zan kira ta a waya.
Babu damuwa.
Eh, in ce ta nemo min yar
Ai ba maganan zaki kira ta ba ne. Yanzu tashi je ki ɗauko wayarki. Ki zo ki kira ta.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu.
Salamu alaikum.
Mai kwanciya ta Rai lumba-lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya.
Salamu alaikum. Nadiya.
Na'am. Yaushe kika shigo?
Yanzu na zo.
Sanu da shigowa.
Yawwa. Nadiya, tunanin me kike haka?
Farida kenan, ba komai.
Ya za a yi kice mani babu komai bayan ga damuwa nan ƙarara a fuskar ki ta bayyana?
Ba komai Farida, ai in akwai zan gaya miki, ba komai.
Shikenan. Nadiya.
Na'am.
In tambaye ki wani abu mana.
To, menene wannan? Faɗa ina jinki.
Wai me kika yi wa rundunar 'yan sanda suke ta neman ki?
Ina kika ji wannan labarin?
Ba labari na ji ba. Gani nai da idona.
To. Farida kenan. Na san ba ke kaɗai kika gani ba ma. Duniya ga baki ɗaya na san sun ga wannan. Amma zan gaya miki ba yanzu ba.
To me yasa ba za ki faɗa min yanzu ba?
Nadiya, Nadiya, Nadiya.
Zan gaya miki, amma ba yanzu ba, saboda ban san ta ina zan fara ba.
Nadiya.
Turƙa shi.
Me ya faru?
Duk nasiha da anti Mara take miki baya shiga kunnen ki? Wannan mutumin kina kalla?
Da Allah dakata. Wai ko kin manta Saminu mijina ne? Ina son sa kuma yana so na. To me damuwarki a ciki ke?
Mutumin da ya miki korar kare kina zaune a cikin gidanki ya ɗauke ki ya fita da ke ya nuna baya ƙaunar ki. Amma ke ba za ki tunani ba ki san me kike yi haba. Wace rayuwa kike irin wannan? Ki canja tunani. Wallahi ina gaya miki wannan maganar. Ni kike wa haka? Wala banza kike yi. Sami ba mai da ke zai yi ba. Jamila kenan. Yaro yaro ne. Allah ya kyauta.
Oh, ni Laminde. Taɓi. Ai ni zan fara kai report ɗin Nadiya wurin 'yan sanda. Ha? Eh, wannan na shana shana bar shi? Wala ba zan bar shi ba. Wannan dukiya? Taɓi ja. Ga kuɗin wace-wace? Wallahi zumunci sai dai ya ɓare. Haka kuɗin? Ga abu na shana ga dukiya irin wannan? In zauna zanin ma muke za mu fita sai mun ara? Biki da za sai ka je ka zani ko mayafi ka daura ba zai yiwu ba. Kai, da zumuncin nan ga uwar kuɗi ba magana zumuncin nan. Taɓare. Bari ma ki ga. Ana fama da miya kuka da ɗan wake? Wannan abu ya bayyana? Yawwa. Kaga ita kuma wannan jakar sirri ci duk abin da aka samu shi za a zura ta.
Yanzu mun cike bare mana. Ta ija. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Laminde? Maraba. Ikon Allah. Sani da zuwa.
Yawwa, sannu Suwaiba.
Yanzu ke tafe?
Wallahi yanzu nake tafe.
To kin gani yanzu ni ma shirin zuwa gidanki nake. Yanzu da kika gani nan shiri nake kawai mayafi na zan ɗauka in taho gidan naki.
Allah da iko yake, sai kuma Allah ya kada Suwaiba.
Haka al'amarin Ubangiji yake. Wato Laminde, wata damuwa ce muke fama da ita a gidan nan. Matsala ce ba ƙarama ba. Amma dai abin da za a yi.
Kuma?
Ke dai bari in sa miki tabarma mu zauna. Wato aljanu ne muke fama da su a cikin gidan nan, shi yasa ni hankali na gaba ɗaya ya ƙi kwanciya, saboda haka tashi zami shi ne ma dalilin da yasa zan zo gidanki in gaya miki cewa za mu tashi.
Suwaiba, wani irin tashi kuma? Kuna zaman zaman ku a cikin gidan nan. Ai matsalar aljanu ne, kwantar da hankalinki. Mu da muke da malamai manya-manya kala-kala. Ki zaman ki. Ki zaman ki, na ga miki ina da malamin da zan kashi na ce miki duk ka kaɓe ni aljanun.
Haba Laminde, kin ga irin yadda aljanu suka uzura mana a cikin gidan nan? Yarinyar nan Nadiya karar take ganin aljanu a cikin gidan nan. Baki ga yarinyar duk ta zama wata iri ba? To ina dalili za mu ci gaba da zama? Ai dole mu nemi nan mu nema kanmu mafita.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ba komai, wallahi ba komai, ba komai. Duk za a kore su.
Yanzu kina nufin mu fasa tashi mu saurare ki kenan?
Ai Allah yadda kar ki ji komai. Kwantar da hankalinki Suwaiba, ni ce fa. Kwantar da hankalinki. Ina ɗan dalili bari tashi yanzu ma in tafi. A ki kwakwafi yarinya. Ki kwakwafe ta, ki kai mata nasihohi. Ki sa mata ido kuma ki ga in al'amarin nata ki tafi al'amarin nata. Kin san ɗan yau ba a shaidarsa.
Laminde, muna cikin tashin hankali. Amma tun da ke ma kin kana ki uzurin, babu matsala, zan saurare ki daga yau zuwa gobe. Tun da dai kina da tabbacin malamin nan zai iya fitar da aljanun nan daga cikin gidan nan gaba ɗaya.
To shikenan.
Yauwa, dan Allah a taimaka.
To shikenan.
Tunda kin kawo hanzarin ki ke ma a gwada din wannan din da kika faɗa a ga yadda zai kasance.
To ba damuwa.
Yauwa.
Yanzu bari tashi in sauri in je.
To shikenan.
Wajen haka ana yin sallah za ki fita.
To shikenan. Na gode.
Abin da ake ciki sai zo ga ni.
To shikenan.
Allah kyauta.
Na gode. Allah ya bar ƙauna. Allah ya bar aminci.
Allah sarki. Ya Allah, amin ya Allah. To amin ya Allah. To aka gaida sauran mutane sun zo in. To sai an jima yau.
Yaushe ya zo?
To shi oga, ni dai ina tunanin jiya da daddare ya shigo.
Ya yi dare ɗaya kenan a garin nan. Kai ya kuma yin wani daren ba ma a garin nan ba, a duniya gaba ɗaya. Idan hakan ba ta faru ba, ku ba za ku sake yin wani daren ba.
Mutanen nan dai kin sani sarai su fa su danna haƙƙin marayu gurin su ba komai ba ne.
To mama, kawai bari in je in same su mana.
Ki je ina?
A'a. Ta me yasa kike neman fitina da ni ne?
Ai kai ne kake tsokano fitinar.
Naji, amma ke kuma ke kike taso abin da ya wuce. Me kun ki baro shi a can sai ki ɗauko ki kawo shi nan wajen.
Haba yaya, kai da za mu je ka samo kuɗin auren Harira?
Dan Allah da gaske?
Wallahi.
Wata yarinya Saratu a wannan garin, fara matsagaiciya haka, kyakkyawa haka.
Saratu, Saratu ai suna da yawa a garin nan. Gaskiya ba zan iya gane wadda kake nufi daga ciki ba.
Eh, ita doguwa ce, fara haka, kyakkyawa, mai maɗan matsagaicin jiki.
Ni ba na gane kyau a tare da mace, fara da baka kawai nake iya tantancewa.
Amma bawan Allah, in tambaye ka, yau yaushe?
Da yau da jiya da gobe duk na Allah ne. Ka zo kana neman wata, ni kuma kaina nake nema tun jiya ban ganna ba.
Tun jiya baka gane kanka ba? Gaskiya matsalar ka ta fitawa. Ni wani nake nema, kai kuma kanka kake nema. Don haka Allah ya bayyana ka.
Ki sami yaron nan ki yi magana da shi. In har da gaske kuna son junanku, to ya zo ya same ni mu yi magana. Ta tsayawa kuna fira haka nan.
Kar ku damu, ni yanzu zan je in same su, amma dai farko ne a fara kawo abinci in ci don wallahi yunwa nake ji.
Baby.
Da Allah wata yarinya nake tambaya, wata ana ce mata Saratu, an ce a garin nan take.
Saratu?
Eh, Saratu.
Ban san ta ba.
Kaga Iro, Iro. Yawwa, da Allah tambaya ne, ko da Allah ya sa ka sani. Ina tambayar wata yarinya Saratu. Wata ɗan kyakkyawa, wata mai matsakaicin jiki haka. Yawwa bawan Allah, na san zaka gane ta.
Amma kai ka san wace ce ni kuwa?
Kyakkyawar mace mai zubi da tsari.
Alawa ta, alawa ta, gwanda ta, gwanda ta.
Lafiya?
Kaga rasuwa fa aka mana, kuma mamanmu ba ta da lafiya.
Ayya, Allah ya ji kare am. Dan Allah zaka iya taimaka min da lambar wayar shi?
Baji baji ga wani abun mamaki, karɓa nan.
Har da tsaraba.
Buɗe ki ga mene buɗe nake in tara.
Niƙab.
Niƙab ne mana. Samarin birni yanzu na su canza matan tunani. So kike rabu da ke a ganin kyakkyawan fuskan nan? Ko wannan ki idanuwan ki iwa madara.
Ta yarinyar nan ta ce dole sai na iya tsara zance kamar wancan dan iskan. Alƙur'an ta haɗa ni da aiki. Ba komai, na san ai zan burge ta. Bari mu gani. Kai! Wallahi na burge kaina ni kaina. Ko da ranaku ba za su ba mu damar haɗuwa ba. Tunani ba zai kasa isowa inda kike ba.
A ina ka koyi waɗannan maganganun haka, Haladu?
Duba ki gani. Duniyar so daga can nake.
Duniyar so.
To bari ka jin gaya maka, ni masifa ce ga samari. Sannan ni bala'i ce da kaddara mara kyau ga duk saurayin da ya kasadar fadawa soyayya da.
So yana ganin abubuwan da idanu ba sa gani. Yana jin abubuwan da kunne ba sa ji. Yana samar da abubuwan da ba za su yiwu ba. Dan Allah, na roƙe ki da Allah ki ban dama mana.
Me yasa?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
In dai shiga rayuwar ki kaddara ce, to ina fata Allah ya haɗa ni da wannan kaddara na har abada.
Kai.
Haba musti, me haka?
Dan Allah, gidan su Bahijja ta zo gaisuwa fa, yau kwana ɗaya da rasuwa, dan Allah kakkai abin kunya mana.
Ka taɓo min inda yake mun e daɗi. Kaga yarinyar nan Saratu Yacce nake ƙaunarta.
ɗauka.
Ko babanmu ba na son saka.
A kan ki fa zan iya jure duk wata masifa da bala'i.
Kuma sannan idan nema laifi zaka iya duka na ba?
Wai ko kin daina sona ne?
A'a.
Masha Allah. Ashe kina sona kenan.
A'a.
Kinga, da Allah da ka taki ji.
Masoyiya ta yanzu ana banni, ana can ana kan ganin yan banni tana ta tunani na. Ma ga nan ina tunanin ki Saratu.
To ni oga tubil azaba na zo, ashe wannan yarinyar da kafar ka kafarta kuka je birnin nan saboda tsaro ba dan tsoro.
Saboda kada a yi abin kunya.
Alo aba ina don kwali ija hula.
Harira, yanzu wace soyayya zan miki wadda tafi wannan?
Daga yanzu ku riƙa ce min ango.
Kinga, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ba na son sake cutar da ke so biyu. A halin yanzu na zaɓa abokiyar rayuwata, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri dan Allah.
Yanzu na fahimci akwai mutanen da ba a halicce su don rayuwarka ba.
Kai, kai, wayo Allah soyayya.
To shikenan, na yarda na rasa soyayya. Shin zan iya samun abota?
Insha Allah za ki samu sosai ma kuwa.
Haba Musti, akan me zaka dinga yi min irin wannan? Da Allah ni ba na son irin wannan da Allah.
Zuciyata tana buga tare da ta wani daban ba kai ba. Wai me yasa ba za ka fahimta ba?
Kawai kice kina so na, ko da bai kai zuciyarki ba.
To shikenan, amma ka matsa min in ci. To shikenan, ina son ka. Ba na son ka. Ba na son ka. Ka fita daga rayuwata da Allah.
Oke, Saratu.
Yawwa, eh Saratu.
Eh, Saratu ai ta koma.
Ta koma?
Ta koma garin su. Yau da sassafe ta koma.
Yau da safen nan?
Yau da sassafe ta koma.
Ina, ba zan taɓa zama a yau ba ban ganta ba. Ya zama dole yau zan tafi garin nan kuma a yau zan ganta insha Allah.